Takaitattun labaran na Global Hausa na wannan lokaci tare da ni Aisha Sale Darmanawa. Sabon mai baiwa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf shawara kan ayyuka, Injiniya Ahmad Ishaq Bunkure, ya rasu kwana ɗaya bayan rantsar da shi. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanar, marigayin ya rasu a yau Laraba a ƙasar Egypt. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan Yusuf, wanda ya nuna kaɗuwa ga rasuwar Bunkure, ya bayyana mutuwar tasa a matsayin babban rashi ga iyalansa da ma Kano baki ɗaya. A wani labarin kuma za ku ji cewa babbar kotun jihar Legas ta ƙi amincewa da buƙatar Godwin Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN, na dakatar da shari'ar da ake yi masa kan zargin cin zarafin ofis. Mai shari'a Rahman Oshodi ya yanke hukuncin cewa kotun na da iko da shari'ar kan zarge-zargen da ake masa. Sai dai ya yi watsi da zarge-zarge huɗu saboda ba su dace da doka ba. Emefiele tare da wanda ake tuhuma Harry Mole na fuskantar zarge-zargen cin hanci, karɓar rashawa da kuma zargin mallakar kadarori ba bisa ƙa'ida ba. Daga bisani kuma an ɗage shari'ar zuwa 24 da 26 ga watan Fabrairun shekarar 2025 don ci gaba da sauraron shari'a. Kuma mataimakin kwamishinan 'yan sandan Najeriya Daniel Ama, wanda ya shahara da ƙin karɓar cin hancin dala 1,000, ya musulunta a wani biki da aka gudanar a fadar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A yayin taron wanda ya gudana a ranar Talata 7 ga watan Janairun shekarar 2025, Ama ya karɓi addinin Musulunci tare da zaɓar Muhammad a matsayin sabon suna, inda Sarkin Kano ya buƙace shi da ya nemi ilimin addinin Musulunci da kuma riƙe ƙa'idojin addini. Kana yi masa addu'ar Allah ya sanya shi cikin salihan bayinsa, ya kuma gargaɗe shi da ya riƙa kyawawan ɗabi'unsa tare da ci gaba da girmama iyayensa da biyayya gare su ba tare da la'akari da bambancin addininsu ba. Wani labari kuma, sojoji shida sun rasa ransu a wani harin da aka kai sansanin sojoji da ke Sabon Gari, ƙaramar hukumar Dambo a jihar Borno. Daraktan yaɗa labaran tsaro, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan a wata sanarwa. Ya ce sun ɓoye sunayen sojojin da suka mutu har sai an sanar da iyalansu. Manjo Janar Buba ya ce harin ya biyo bayan yunƙurin ramuwar gayya da 'yan ta'adda suka yi bayan kashe kwamandansu a baya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa Radio, Aisha Sale Darmanawa da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.